To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ta ƙarshe, Nazir M. Ahmad ya tona wa tsohuwar jaruma wato Mai Dawayya asiri bisa yadda yake nuna wa wasu abubuwa da take. Hakan ne isa ta zaɓo kanta da kanta saboda harkar fim ta ƙare mata, ta koma tsafi da bokanci. Ku tsaya ku ji tsokacin da wannan jarumin ɗan TikTok ya yi wa Mai Dawayya da Nazir M. Ahmad suka yi mata wa'azi kuma suka nuna mata ita duniya ba matabbata ba ce, sannan kuma duniya ba tabbas. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tasha mai albarka taku ce. Nazir M. Ahmad ya fito yawa Mai Dawayya kace-kace bisa yadda yake nuna mata abin da take yi sam-sam bai dace ba, kuma abin da take ta saɓa doka da Ubangiji ya hane ta kuma yin nesanta da mai yinta. Wannan dalilin ne sa ta fito ta faɗa wa Naziru M. Ahmad wata magana wacce ba ta dace ba. Idan ka ji abin da ta fito ta faɗa wa Naziru M. Ahmad, za ka gwammace da ma bai faɗa mata gaskiya ba. Daga faɗin gaskiya kuma har sai ta kai ga wannan maganar. Wannan abin ya ƙona wa Naziru M. Ahmad sosai kuma abin ya ƙona masa rai sosai da sosai bisa yadda ya fito yake gaya wa duniya akan ya gaya mata gaskiya ta tuba kuma ta san me take, ta koma ga Ubangijin da ya halicce ta, ta sa ta masa wannan mummunan zagin. Tirƙashi. Dama Naziru M. Ahmad ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya ce dama ai ba ta da kunya tun a kwanakin baya. To hakan ne ya ƙara tabbatarwa da kansa tabbas ɗin ba ta da kunya, saboda inda tana da kunya kuma ta san mutuncin na gaba, da ba za ta faɗa masa wannan maganar ba. Rashida Sa'a ta fito ta yi tsokaci akan Rukayya Mai Dawayya bisa yadda take ce mata gaskiya duk abin da ake ciki ya kamata ta fuskanci wani abu ta gane ita fa lokaci ya riga ya ja, ma'ana lokaci ya ƙure mata, ta rasa me za ta zaɓa wa kanta sai wannan ɗabi'ar da Ubangiji baya son mai shirka, baya son mai bokanci. Ta rasa me za ta zaɓa ta zama sai wannan abun ta ƙashi. Rashida Adam ta fito ta ƙara ja mata kunne, ta ce gaskiya ta gaggauta canza sana'a saboda wannan ba ta zaɓa wa kanta mafita ba, sannan kuma ba ta zaɓa wa kanta sana'a mai kyau ba. Babban jarumin TikTok ya fito shi ma ya tsokaci a kan ta, ya ce gaskiya abin da take yi ya wuce gona da iri, sannan kuma abin da take shirin ƙaddamarwa ya kamata ta duba ta gane ita fa ba yarinya ba ce, kuma yanzu ta girma da sai ta gaya wani ba wai a gaya mata ba. Ga dalilin da ya sa ta ce sai ta tona wa Al'amin G-Fresh asiri bayan auren nan da yi da sabuwar amaryar tasa. Wannan dalilin ne ya sa Rukayya Dawayya ta ce sai ta tona wa G-Fresh asiri. Abin da ya sa ta ce ta tona wa G-Fresh asiri, shi ya fara tona mata nata asirin. Bisa yadda ya zo ya karɓi magunguna a gunta, sannan kuma ke komawa gefe yake zaginta, daga baya yake ce mata ai Rukayya ta zama boka kuma sannan Rukayya ta zama mushirika. Wannan dalilin ne sai ta ce to koma me zai faru sai dai bai bari sai ita ma faɗan nasu da shi kar ya mutu, amma ta rantse ta koma rantsewa ta ce dole sai ta tona masa asiri. Tunda ita ya mai ita kamar mahaukaciya kenan, bata san ita me take ba kenan, ko kuma a'a ita bata san me take ba kenan. Wannan dalilin ne ya sa G-Fresh ya fito ya gaya wa Rukayya Mai Dawayya ta sabuwar layi da kuma sabuwar namba ta private ake ce mata ya kamata a ce kar ta ce ya tona wani asiri, sannan kuma inda zai gaya mata ji ta faɗa abin da take so zai ba ta ko da wani abu ne don saboda ta shiru da maganar. Buɗar baki Rukayya Mai Dawayya sai take ce masa ai ba ka da abin da za ka bani, sannan kuma babu abin da za ka bani wanda zai sa ban fallasa wannan asirin naka ba. Tunda kai baka ji tsoron fallasa mun nawa, ni ma bazan ji tsoron fallasa maka asirin naka ba. G-Fresh ya fito ya faɗa wa Rukayya Dawayya ya ce to tunda ba ta jin lallaɓi kuma me za ta yi, ta yi duk abin da ta kuma ta faɗa abin da ta faɗa, in ta faɗa sai me, ai ba rasa ransa zai ba, sannan kuma ai ba kashe shi zai ba, sannan kuma ba rataye shi zai ba. Har yake ce mata shi ai abin kunya ba wani abu ne a gunsa ba, kuma abin kunya gaba ya bashi shi ba baya ba. Wannan kalmar da G-Fresh ya faɗa hakan ne sa aka fahimci lallai akwai ƙanshin gaskiya a bakin Rukayya Dawayya saboda inda jikinsa ya tashi kuma inda yake faɗin waɗannan maganganun. A nan aka tabbatar da lallai G-Fresh akwai wani ɓoyayyen lamari da tabbas Rukayya Dawayya ta san wani abun na shi. Hakan ne sa sai ya fara kame-kame saboda ya tabbatar da Rukayya Dawayya duk wani abu da yake ji da shi ko kuma yi, ita ta ba shi ƙarfin gwiwa sannan kuma ita ta ba shi goyon.